Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin tsokacin da malam ya yi akan mutanen da suke cin amana, musamman ma dai matan aure waɗanda ba sa iya a riƙe aurensu, da kuma yadda wasu suke zuga matan aure domin su dinga barin gidajen mazajensu. Ha kuma zalika dai, sai dai ku ji irin yadda har yanzu takaddaman shahararren jarumin shirin fina-finai wato Adam A Zango, har yanzu dai wasu abubuwa ke ci gaba da ƙara bayyana, yayin da Aisha Humaira ta fito ta ƙaryata Adam A Zango akan cewa ba su samu kuɗi ya kai miliyan 100 a Nijar ba. Kuɗin da suka samu gaba ɗaya bai fi miliyan 10 ba, kuma kazalika su ma sun kashe kusan miliyan 7 a ciki domin hidimta ma waɗanda suka tafi da su. Ha kuma zalika dai, zare ku da dabbanin al'umma suka fara tsokaci, musamman ma kan irin abubuwan da tsohuwar matan Adam A Zangon take, wadda ta fito a cikin shirin Labari na matsayin suna Jamila, take da ɗanta, yayin da wasu ke ganin cewa tabbas wannan fa ya saba ka'idan addini, kuma kazalika ya saba al'adar malam Bahaushe, da dai kuma sauran wasu furce-furce akan fitattun jarumin wato Adam A Zango, da shi ma daidai wasu maganganu akan shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, akan cewa ya bi Rarara sau da ƙafa, amma kuma daga ƙarshe Rarara ba abin da ya tsinana masa, da kuma dai sauran wasu mutane da suka fara tofa albarkacin bakin su. Tabbas dai ta tabbata cewa Adam A Zango tabbas dan halaka ne, kuma kazalika tun yana raye dubbanin al'umma dai sun fara shaidan sa kan irin abubuwan da ya aikata na alkhairi. Masu sauraro dai, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da za mu sako muku su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ta riga ta haɗa baki za ta auri wani. Kwanan na samu irin wannan kes ɗin. Wata mata aure ce fa da aurenta, ku duba yadda shaidan ya zo ya buga ganga yake ta halakar da mutane. Da aurenta, tana da aure, wani ya ganta ya ce yana so. Suka kama zance kuma. Ta ce, "Eh, lalle ina da aure." Ya ce, "Na sani, amma kin sa ba kowane aure ne mai daɗi ba. Wannan da kike wahalar da ke yake, nin kika zo za ki fi jin daɗi." Ta ce, "To me tabbas ɗina idan na kashe aure na kai za ka aure ni?" Ya ce, "Tabbas zan tabbatar miki da cewa duk abin da kike buƙata zan miki lefe tun yanzu, zan kama miki gida ko in sai miki gida tun yanzu, zan miki kayan ɗaki tun yanzu, zan baki sadaki tun yanzu, zan baki kuɗin da za a yi walima da na special event da za a yi, duk yanzu zan gama bayarwa." So da aka duk suka shirya, aka gama komai, sai da aka yi jere, aka kai lefe, aka mata komai. Sannan sai kawai ta tawa da wancan mijin balli, ta ce ba ta so. Aka yi duniyar nan, ta ce ai ba shi da imani, ba ta so. Ka san mace tana son ta rabu da kai, duk abin da ta faɗa yadda za a yi, tunda ku biyu ne. Ta ce ba shi da lafiya, ba shi da ƙarfi, ba shi da imani, ba shi duk, ta kawo laifuffuka ta ɗora masa wanda bai san su ba. Aka yi alalashe, ta ce fa in fa ba a raba su ba za ta iya kashe shi. Aka ce a to shikenan. To da aka raba, sai ta yi wa wancan mijin waya cewa, "To aure na ya rabu, kakka sake bugo min waya sai bayan wata 3, duk wata nake jini." Saboda haka bayan wata 3 ya bugo waya, ya zo zance, dama riga an gama komai. Saboda haka aka zo da waliyai, aka ɗaura aure, sai ta tare a wancan gidan miji. Yanzu wannan auren, shi wancan man khabbaba shine wanda Annabi ya tsine masa albarka, wanda ya zo ya ziga mata aure ta kashe aurenta don ya aure ta, Allah ya tsine masa albarka. Haka tunda tsinanne ne mijin, kun ga auren ma tsinanne ne. To tunda tsinannen aure aka yi, kun ga ba zai yi mai ba, ba zai albarka ba, ko ba za a zauna lafiya ba. Kuma wancan mijin da aka yaudara aka karɓe masa mata ta hanyar wato ziga ta da bata abin duniya, ta juya masa baya, ta juya musu abin nan baya, to ita kuma sai Allah ya jarabce ta da wannan haƙƙin mijin da ta ɗauka. Shi kuma wannan mutumin da ya zo ya ƙwace matar wani ta wannan hanyar, dama ana kiransa takhabib a musulunci, takhabib, takhabib man khabbaba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo iziga matar wani ya fidda ita daga gidan mijinta domin shi ya aure ta, to la'ananne ne.
Bayan dai irin furcin da shahararren jarumin shirya fina-finan Hausa wato Adam A. Zango ya fito kafafen sada zumunta yana ta yi, wanda dai tun daga wannan kalaman suka fara ta da hazo, yayin da kuma wasu dubbanin al'umma da dama suka fito suka goya Adam A. Zango baya, kazalika da 'yan Kannywood ɗin. Sai kuma aka ji mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fito ya wasu maganganu, wanda shi ma Adam A. Zango ya ƙara tattaunawa da wani gidan rediyo a jihar Kano. Nan ma dai Adam A. Zango ya ƙara yin wani furci, ya ƙara feɗe biri har wutsiya kan cewa tabbas ya yi wa Rara bauta, kuma kazalika ya bi Rara sau da ƙafa, amma babu abin da ya tsinana abin Rara da yake yi.
Kuma ya san cewa ya fi Rara ɗaukaka, kuma duk inda ya je duk wanda ya gan shi ya san cewa tabbas shi za fara ganewa kafin Rara, ko da a wancan lokacin ma. Amma ya ce cewa bai samu ko ne ba wani kuɗin a zuwa gani ya samu ba. A yake ba da kwatance da zuwansu jamhuriyar Nijar akan cewa sun samu kuɗi akalla ya haura sama da miliyan 100, amma kuma kuɗin da ya samu kai gaba ɗaya maran katakaf da tafiyar Rara, kuɗin da ya samu bai wuce miliyan 3 ba tun da ya fara bin Rara a harkar siyasa. Sai dai kuma wato Aisha Humaira ta fito ta wasu kalamai akan cewa tabbas Adam A Zango wannan kalaman da ya faɗa ba daidai ba ne, domin duk wasu kuɗaɗen da aka samu tana sane. Kuma kazalika tafiyan su Nijar da Adam A Zango yake magana an samu kuɗi akalla ya kai kusan miliyan 100, ta ce cewa iya miliyan 10 ne kacal aka bayar, kuma a cikin wannan miliyan 10 iya su ma sun kashe kuɗaɗe da shan mai da kuɗin kama hotel da abinci da kuma sallama mutane, sun yi kashe kuɗi ya fi miliyan 7, wanda da ƙarshe kuɗin da ya tsira ba bai fi miliyan 3 ba, kuma su ma babu wani abin da suka mora. Tabbas da fitaccen jarumi Adam A Zango da ya fito ya fara nuna ɓacin ransa, musamman ma dai akan irin abubuwan da ke faruwa da shi a kafafen sada zumunta da kuma irin yadda al'umma ke cin zarafin sa social media. Hakan ya ga ba zai jure ba, ya fito ya wasu maganganu yayin da ya yunkurin feɗe biri har wutsiya. Dan kuma mutanen nasa na 'yan Kano suka fara fitowa suna ba shi haƙuri. Tabbas duk abubuwan da Adam A Zango ya faɗa kuma gaskiya ne, kuma kazalika ya taimaki mutane da dama a masana'antar shirya fina-finai, amma kuma ga yawa gari ya waya. Sai kuma duk bayan irin wa'annan abubuwa, tabbas jarumi Adam A Zango ya ƙara samun ɗaukaka daga gurin al'umma, yayin da kuma kazalika kimansa da mutuncinsa ya ƙara ɗaguwa a gurin al'umma. Domin tabbas bayan da irin fotoci da kuma babura da Adam A Zango ya raba wa mutane, bai kasance mutum ba ne wanda idan ya rabo yake fitowa social media yake fitowa yana ta cece kuce. Jarumi Adam A Zango tabbas 'yan masana'antar shirya fina-finai sun yi shaidan sa gurin tallafa al'umma da kuma irin yadda zuciyarsa fara yake da burin ya ga kowa ya ci gaba, kuma kazalika kowa ya ɗaukaka saɓanin sauran 'yan Kannywood ɗin. Jarumi Adam A Zango dai ya yi yunƙurin fayyace biri har wutsiya akan irin yadda al'umma suke masa ganin mutum mai auri saki. Adam A Zango ce shi kaɗai ya san dalilin da yasa yake sakin matayensa, amma kuma mutane suna masa ganin kamar mutum ne wanda baya iya riƙe mace, yana da auri saki. Adam A Zango ya ce cewa da zai fito fili ya fara bayyana irin abubuwan da wasu daga cikin matayen da ya saka suka yi, ya ce wallahi da ba za ma sai sun gwammace magwarar su mutu da ci gaba da rayuwa a wannan duniya, domin sai al'umma sun kyamace sun tsane su, kuma sai al'umma sun tabbatar da cewa shi fa mutum ne mai halal, kuma kazalika mutum ne mai kawaici da kara. Ya ce cewa yake ba da misali akan cewa ya kama matarsa tana dan malele, amma kazalika ya rufa mata asiri ya ci gaba da zama da ita. Ha kuma zalika matarsa da ɗan uwansa sun ci amanarsa, haka zalika ya ƙara rufa mata asiri suka ci gaba da zama. Haka zalika akwai matarsa da ta aka turo mata bidiyon ta tsirara, aka buƙaci biya kuɗi naira miliyan 1 kuma wallafa shi a duniya. Haka ya biya kuɗin kuma suka ci gaba da zama. Duk da irin wa'innan kaɗan kenan daga ciki, yayin da ya yi tunzirin akan zai sako wasu sauran bayanai da kuma wasu sauran bidiyo da sauran sirrika, amma kuma al'umma suka danne shi aka ba shi haƙuri akan cewa wannan bai dace ba, kuma kazalika ba girman shi ba ne. Kuma kazalika jarumi Adam A Zango ya rungume maganganun da aka faɗa masa, ya yi shiru da maganar, domin ba abin da yake ƙara bakanta Adam A Zango rai shine mutum bai san halin da yake ciki a gidansa ba, din ya saki matarsa kawai ta fito social media tana ta cece kuce, kawai sai al'umma su dinga tunanin haka ne. Musamman ma dai wannan sakin matarsa da ya ta ƙarshe, wato Safiya Talawa, wanda kuma muke sa ran insha Allah daga ita Adam A Zango in ya sakin aure bare ƙara sakin wata ƴa mace ba, domin fa tabbas Adam A Zango ya ga jaraba a gefen mata. Muna roƙon Allah da Allah ya sa ya bashi mace ta gari, kuma ya bashi macen da idan ya aura za su yi rayuwa ta har abadan abadina babu rabuwa, ba kamar yadda ake rabuwa da sauran matayen ba. Da Allah ya sanya musu haƙuri da juna.